Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. So a wannan bidiyon, insha Allah, za mu nuna muku yadda ake ƙirƙirar website ba tare da ka biya kowa ba, sannan kuma za a biya ka money da shi. A cikin step biyar kawai, matakai guda biyar only. So idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe. So mataki na farko, za ku je website ɗin GoDaddy wanda ake yin website for free, sannan za ka ƙirƙiri account. Gashi nan yanzu ina ƙirƙirar account. So bayan ka ƙirƙiri account, sai ka danna create an account. So bayan ka yi wannan, account ɗinka ya ƙirƙiru successful. So sai mataki na biyu, za ka zaɓi kalar website ɗin da kake so ka haɗa. So yanzu bari mu yi website na photography, na ɗora hotuna da sauran fina-finai haka, ko hoton aure ko hoton wurare. To gashi nan mun zaɓi photography. So wannan shine yanda website ɗin yake design haka, design ɗin website ɗin kenan wannan. So bayan ka zaɓa, za ka sa sunan da kake so ka sa wannan website ɗin a wannan ƙasan gurin da aka rubuta "What do we call your site?" Sai my photography site, sai ka danna continue. So yanzu za a yi editing na kowane place na wannan website ɗin, sai ku biyo mu domin ku gani yadda za a yi. So mataki na uku shine wanda za a yi editing ɗin wannan website ɗin. Yanzu za a yi editing ɗin wannan rubutun da aka rubuta "high quality beautiful photography" ɗin. So idan ka ga dama, za ka iya canza mar kala, za ka iya canza rubutun, za ka iya canza girman rubutun. Yanzu gashi nan an canza wannan rubutun ya koma "we take beautiful photos". So za ka iya canza komai da yake kan wannan website ɗin. Za ka iya canza rubutun da komai da komai. Za ka iya canza wannan about us ɗin, za ka iya canza wannan hoton. Babu abin da ba za ka iya canzawa ba. Kawai ku biyo mu kuna kallon yadda muke haɗa wannan website ɗin. Za ka iya replacing ɗinsa idan da hotuna akan wayarka ko kuma kwamfutarka. So wannan kwamfuta ne, kawai drag and drop ne. Za ka yi holding ɗinsa ne sai ka ja shi wurin da kake so. So gashi nan wannan hoton an sa wani. Ku biyo mu kawai ku ga yadda za mu yi ƙirƙirar wannan application ɗin. So za ka iya cire wannan our services ɗin ta hanyar yin editing. So a ƙasa gashi nan na nuna wani wuri delete section. So section ɗin kaga an yi deleting ɗinsa. Yanzu gashi nan ya yi removed, babu komai a kai. Yauwa. Sai kuma yanda za ka yi adding ɗin wasu fejika daban-daban na a cikin website ɗin naka. So za ka danna wannan plus icon ɗin. So ga su nan kaca-kaca abin da kake so ka sake adding, pejin da kake so ka sake adding. So ga shi nan kamar mun sa contact us, za ka yi contacting ɗinmu. Sai sannan kuma sai ka sa pejin da kake so. So ga shi nan an sa photo gallery. Sai ka zaɓi gallery ɗin da kake so ka sa. So ga shi nan an sa wannan da kuma hotuna kala-kala a ƙasansa. Shi ma za ka yi editing ɗinsa. Sannan kuma za ka iya canza content, za ka iya canza pejin ma da ka zo ka tarar a cikin wannan website ɗin. Ga su nan a sama, za ka iya adding ɗin wani pejin. Ga shi nan yanzu kana da peji guda uku. Za ka iya ƙara wani pejin ta hanyoyi iri ɗaya. So yanzu ga shi nan an yi clicking. Za ka iya canza wannan rubutun shi ma, ka canza mar kala, girma, rubutun ma kama canza complete kamar haka, ga shi nan. Shi ma ka canza shi. Sannan za ka iya ƙirƙirar add section kamar yadda kuke gani. Bari mu ga yadda za a yi add section. So za ka danna pages, sannan ka danna add kamar yadda kuke gani. Sai ka sa sunan pejin da kake so ka yi adding. Ka yi linking ɗinsa da external website. Ga shi nan an sa about, sai ka danna create page. Abun duk ba wahala in dai kun bi wannan bidiyon daki by daki, insha Allahu. So yanzu ga shi nan kamar yadda kuke gani an yi adding ɗinsa. Abun duk ba wahala. Yauwa, to bayan ka gama, za su ma adding ɗinsa. Za su ma adding ɗin sabon pejin a website ɗinka na about us ɗin. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga shi nan sun zama guda huɗu. Da home, da gallery, da contact us, da kuma about us. So za ka iya canza design ɗinka.
Ta hanyar yin amfani da themes, duk dai ta hanya ɗaya ne fa ake editing ɗin wannan. Gashi nan rubutu kala kala, design, gashi nan modern, retro, kalan da kalar website ɗin naka zai fita. Ya koma baƙi, shuɗi ko kuma ja, duk sai wanda ka zaɓa. Za kuma ka iya canza background image na hotonka. Yauwa, yanzu za mu je final step wanda za ka yi publishing ɗin website ɗin naka ya zama live a internet. Kowa zai iya shiga. Za ka shiga preview. Wannan preview ɗin shine yanda website ɗin naka za ka kalle shi. Wannan shine yanda za ka gan shi a system, gashi nan my site, nan kuma shine a waya. So bayan ka gani ya haɗu, gashi nan sai ka danna publish. So bayan ka danna publish, website ɗinka yana nan a internet. Ko yanzu in ka karɓi wata wayar ka yi searching, in dai ka bi wannan hanyoyin da muka bi, so website ɗinka za ka iya shigarsa ko a kwamfuta ko kuma a waya. So thank ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Gashi nan website ɗinka, sunan address ɗinsa. So mun gode, mun gode, mun gode. Ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku irin waɗannan hanyoyi na technology. Mun gode.